الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. بعون الله عز وجل سنستمر في درس كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. حينما كنا في الأسبوع الماضي نحن في الباب بعنوان باب المجاهدة. Za mu ci gaba da karatu. Ya ƙara zagi dantse sosai wurin ganin cewa yana aikata dukkanin abin da Allah yake so. Sa'annan bawa ya yi ƙoƙari gwargwadon ikon shi ga yana nisantar dukkanin abin da Allah baya so. Ganan ne ake samun rayuwa mai daɗi, ganan ne ake samun arziki a cikin duniya da kuma gobe kiyama. Kamar yadda Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake, duk wanda bai shige ta ba, lam yadkhul jannatal akhirah, to ba zai shiga a aljannar lahira ba. In dai har baka shiga a cikin aljannar duniya ba, so ba za ka shiga aljanna ta lahira ba. Me aljannar da Sheikhul Islam yake bayani? Me zai faɗo a cikin zuciyarka a lokacin da yake cewa lalle a cikin duniya akwai wata aljanna, duk wanda bai shige ta ba, so ba zai shiga a aljannar lahira ba? Wannan aljannar ita ce jannatul iman, aljannata imani, wanda imani yana ƙaruwa ne a cikin zuciyar bawa idza zada al'abdu al'amal as-salihah, idan bawa ya ƙara ayyuka na alkhairi, a lokacin imanin shi ke ƙara ƙaruwa a cikin duniya. Haka ma a lokacin da bawa ya samu tawaya da raguwa a wurin aikata ayyukan alkhairi, fal iman yanqus, imani kuma yana raguwa a wannan lokacin. Ashe babu abin da yake ƙara imanin bawa kamar ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma babu abin da yake rage imanin bawa kamar saɓin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa zaka tarar a aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, dukkanin magabatan musulunci sun yi imani akan cewa annal imana yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Me yake ƙara imani shine ƙara aikin alkhairi. Me yake rage imani shine rage aikin alkhairi. Faqul innamal imanu qawlun wa niyyatun wa fi'lun ala qawlin nabiyyil musaghghash. Kace shi imani magana ce sa'annan da kuma niyya.
Abunda baki zai faɗi, zuciya ta gasganta, sa'annan gaɓoɓi su yi aiki. So shi wannan imanin yana kasancewa ne bisa gazance na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka bayyana a cikin hadisai ingantattu. Sa'annan shi wannan imani yana ƙaruwa wani lokaci ta hanyar ƙara ayyuka na alkhairi, kuma yana raguwa wani lokaci ta hanyar rage ayyuka na alkhairi. A duk lokacin da ake samun bawa yana gaba-gaba da daɗa kusantar Allah da dukkanin abin da Allah yake so, su babu ko shakka Allah zai ƙara ɗaure zuciyarsa da imani. Allah zai ƙara daɗa sa albarka a cikin rayuwarsa. Haka ma idan bawa ya ragu game da aikata ayyukan alkhairi, imani ƙara daɗa raguwa yake a cikin zuciyarsa. A lokacin ne bawa zai iya aikata dukkanin abin da ran shi ya saƙa mushi, wannan abun ko da Allah Maɗaukakin sarki baya son shi. A lokacin ne zuciya take rufewa, mutum yana ganin gaskiya ba zai iya binta ba, saboda baya daga cikin waɗanda ke rige-rige wurin aikin alkhairi, baya daga cikin waɗanda suke gaba-gaba wurin ganin suna samun yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Su babu ko shakka ‘yan uwa musulmi, duk yadda za a yi a cikin wannan rayuwar, ‘yan wannan damar da Allah ya bamu, mu ga cewa mun gabatar da wani aiki na alkhairi don gobenmu, kamar yadda Allah ya kira kowane mai imani a cikin Alƙur'ani a suratul Hashr, da Allah yake kiran mu kira wanda duk wanda ke da nutsuwa, wanda ke da tunani, akwai hankali kammalalle a cikin rayuwarsa, su babu ko shakka ya kamata ya saurari wannan kiran na Ubangiji, kuma ya ga yayi ƙoƙari wurin tabbatar da wannan kiran da Allah ya masa. Wannan babu ko shakka wasiya ce mai daraja mai girma a cikin Alƙur'ani Allah yake ga dukkanin wani mumini. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kowace rayuwa ta yi duba ta gani me ta gabatar don goben ta kiyama, me ka gabatar don gobe kiyama, me ka gabatar don samun gidan aljanna, me ka gabatar cikin rayuwarka don ganin Allah ya kare ka daga gidan wuta a cikin gobe kiyama. Lalle ku kiyaye dokokin Allah, lalle Allah mai ba da labari ne akan dukkanin abun da kuka aikata a gobe kiyama. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Za a bayar da littafi ga dukkanin mutanen da ke rayuwa a cikin duniya, mazansu da matansu, da wanda ya girmama ni da wanda bai girmama ba, duka za a ba su littafansu. An mutum zai ce me yake faruwa ne ga wannan littafin bai ɓoye ƙaramin aiki ko babba sai ya bayyana shi. Za su tarar da abin da suka aikata gashi a gaba gare su sun gani, kuma Allah bai zalunta kowa a cikin duniya. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi ta azabtar da ku? Allah Maɗaukakin sarki ba mai azabtar da bayin shi bane. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ba mai zaluntar bayin shi bane. Idan ka ga cewa ka tarar da mummunan aiki a gobe kiyama, ka tabbatar da cewa kai ne wanda ka aikata shi makaran kanka, saboda Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai waɗanda Allah ya sanya gare ka mala'iku suna rubuta dukkanin abin da kake aikatawa. La yanamun kama annaka tanam, su ba sa bacci kamar yadda kake bacci. Wala ya'kulun kama annaka ta'kul, wala yashrabun kama annaka tashrab. Su ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha kamar yadda kake ɗan adam. Duk wani motsinka da kake a cikin duniya, duk wata magana da zaka furta a cikin bakinka rubuta ta ake yi. Ko da kai ka manta, su ba za su manta ba. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ba zai manta ba.
Kuma za ka tarar da abin a gobe kiyama. Ya Allah, ka samu cika da imani. Hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin, hadisi na 111, السابع عشر, hadisi na 17. Malam ya ce an Sa'id ibn Abdul Aziz, an karɓo wannan hadisin daga Sa'id ɗan Abdul Aziz, an Rabi'a ibn Yazid, an karɓo shi daga Rabi'a ɗan Yazid, an Abi Idris al-Khawlani. Wannan hadisin kuma ya zo har wa yau daga hanya ta Abu Idris al-Khawlani, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, daga cikin tabi'ai. An Abi Dharrin Jundub bin Junada radiyallahu anhu, shi kuma ya samu daga malaminsa sahabin Annabi Muhammad Abu Dharr Jundub dan Junada, Allah ya ƙara mishi yadda. Anin nabi, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi ma yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala. Shi kuma ya karɓi wannan hadisin ne daga babban mai gidansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuwa manzon Allah daga wurin abin da ya yi riwaya daga wurin Ubangijinsa mai girma da albarka. Wato wannan hadisin hadithul qudusi ne, ko hadithul ilahi, ko hadithul rabbani, kamar yadda malamai masu kanikancin hadisi suke bashi title. Annahu qala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan ka ji hadisi an ce ma hadithul qudusi ne, bambancin shi kaɗan ne da ayoyin Alƙur'ani, bambancin shi kaɗan ne daga cikin abin da ke cikin Alƙur'ani, domin wannan ma maganar Allah ce, sai dai bisa ga harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan Allah yake faɗi bisa ga harshen manzon Allah. Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina. Wallahi al'azim, wanda daga cikin magabata yake cewa, wa mimma zadani sharafan wasiman dukhuli tahta qawlika ya ibadi. Yana daga cikin abin da ya ƙara min ɗaukaka da jin daraja a cikin rayuwata ta duniya shine shiga ta ƙarƙashin kiranka ya ibadi, ya ku bayina. Ka duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya jingina ka zuwa gare shi, saboda ka san babu wanda ya kawwanar da kai a cikin wannan duniyar in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Da cinka da shanka da rayuwarka da komai naka yana riƙi ne ga hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan da babu Allah Maɗaukakin sarki, ba za ka iya rayuwa a cikin duniya ba, ba za ka taɓa iya samun wani abinci ba ko abin sha a cikin duniya. Shi yasa malamai suke cewa arjal aya fi kitabillahi azza wa jal, aya mafi ɗan mahar aya a cikin Alƙur'ani, wadda duk wani wanda ya aikata sabo a cikin rayuwarsa, ya yi ta'adi ma kansa da addininsa, babu laifin da bai aikata ba, ya san ƙofar Allah Maɗaukakin sarki ta karɓar tuba a buɗe take. Idan ka je wurin Allah tuba ingantacce kyakkyawa, babu ko shakka Allah zai karɓe ka hannu bibbiyu. Wace aya ce? Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce, ya ku bayina, ka jinan ma Allah Maɗaukakin sarki ya jingina bayin shi mu kenan zuwa gare shi, sannan ko bayin nashi waɗanda suke aikata abin da Allah baya su, amma duk da haka Allah bai yi fushi da su ba, kiransu yake yi su tuba zuwa gare shi. Ya Allah, ka gafarta muna. Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ku sani fa lallai ni na haramta zalunci a karan kaina. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta zalunci a karan kanshi. Bisa ga wannan, inna Allah la yuzlimu al-ibad, Allah bai zaluntar bayi. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, Allah bai zaluntar mutane da komai, walakinnan nasa kanu anfusahum yadhlimun, sai dai su mutane karan kansu suke zalunta. Idan ka ga wani abu ya faru gare ka a cikin duniya mummuna, ɗayan biyu ne: in ma dai da nufin da Allah ya nufa gare ka, ya ƙaddarta gare ka. Na biyu fa, ko kai ne ka je ka aikata wani zalunci da karan kanka wanda ka cancanci Allah ya ma uquba a cikin duniya, kuma wannan ba zalunci ba ne. Kamar yadda sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke faɗi, Bal hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manzon Allah yake faɗi, wanda sahabban shi suka samo daga wurin shi, kamar irin su Abu Dharrin Al-Ghifari da irin su Abdullahi ibn Mas'ud da irin su Umar Ibn Al-Khattab, Allah ya ƙara musu yadda ga baki ɗayansu, cewa suke ma 'ya'yansu cikin sahabban Annabi Muhammad min sigari sahaba da kuma tabi'in, cewa ku sani da Allah Maɗaukakin sarki adkhala nas kullahum, da Allah zai shigar da mutane ga baki ɗayansu finnar, a cikin wuta, yawmal qiyama, ma zalamahum, Allah bai zalunce su ba. Kuma ba za ka shiga aljanna ba sai idan ka yi imani da wannan a cikin zuciyarka. Da Allah zai kwashi dukkanin mutane, da waɗanda suka yi ɗa'a da waɗanda ba su yi ba, ya ɗunguma su ga baki ɗaya a cikin jahannama, Allah bai zalunce su ba. Kuma ba za ka taɓa imani da Allah kyakkyawan imani ba kammalalle ko ka samu shiga gidan aljanna a gobe kiyama sai idan ka yi imani da wannan a cikin zuciyarka. Allah Maɗaukakin sarki yana da ikon aikata dukkanin abin da ya ga dama a cikin bayin shi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me yayi kaza, me yasa Allah yayi kaza. Hikimar kawai Allah shi ya santa, amma ku bayi ana tambayar ku, me yasa ka aikata kaza? Amma saboda me Allah ya azurta wani, saboda me Allah ya ba wani dukiya, saboda me Allah ya shiryar da wani, saboda me Allah ya ba wani ilimi, me yasa Allah ya ba wani ƴaƴa na kirki, mutanen alkhairi cikin rayuwa? Duka ba za a tambayi Allah kan wannan ba. Me yasa Allah ya hana wani dukiya, me yasa Allah ya hana wani lafiya? Baka da ikon tambayar Allah Maɗaukakin sarki. Amma ku mutane za a yi tambayar ku, dan me kai kaza, bal dole ma sai an tambaye ku a gobe kiyama. Ba za ka ga cewa ka shiga aljanna ba ko cikin wuta, lalle fa sai ka fuskanci wasu tambayoyi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wannan it remains for you if you are ready to answer it or not. Ya rage gare ka, ka shirya ka karɓa tambayoyin ko baka shirya ba. Amma dai fa wannan magana ce ta Allah a cikin Alƙur'ani: wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi tallahi, tabbas ba makawa, babu shakka, sai mun tambayi manzanni, sa'annan sai mun tambayi waɗanda aka aika wa manzanni, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su, su abin tambaya ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Babu wasu kafafuwa na ɗan adam da za su wuce in front of Allah a ranar alkiyama sai an mai tambayoyi guda biyar, in ji Annabi Muhammad. Falaqad sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya rage gare ku, amma Allah Maɗaukakin sarki baya zalunta bayan shi, sa'annan ya haramta zalunci a karan kanshi. Hasha lillahi subhanahu wa ta'ala an yadhlima 'abdan min abidihi. Wannan babu ko shakka bai kamata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya wannan zaluncin a tsakaninku haramun. Allah harrama zulma ala nafsihi wa harramahu ala ibadihi. Allah ya haramta zalunci a karan kanshi, baya zaluntar kowa, sa'annan ya sanya zalunci a tsakanin bayi haramun ne. Haramun ne kai ka zalunci ɗan uwanka musulmi, haramun ne ke ki zalunci ƴar uwarki musulma, haramun ne ga shugaba ya zalunci waɗanda yake shugabanci, haramun ne ga waɗanda ake shugabanci su zalunci shugabansu, haramun ne ga mai gida ya zalunci waɗanda ke ƙasa gare shi, haramun ne ga mata ta zalunci mijinta, haramun ne ga miji ya zalunci matar shi, haramun ne ga malami ya zalunci ɗaliban shi, haramun ne ga ɗalibai su zalunci malamansu. Duka wannan idan ma kai a nan duniya, fantaziru hatta ya ati Allahu bi amrihi. Ku jira, lokaci zai zo wannan fa yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min 'adhabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Duka wani zai zo da Kowa a cikin bayi ɗarɗar yake a cikin zuciyarsa. Wa anzirhum yawmal azifati idhil qulub ladal hanajiri kadhimin ma lil-zalimin min hamimin wala shafi'in yuta'a ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur wallahu yaqdi bil haqq. Kamar su gargaɗi game da wani wanda zukata suke kecewa, suke shiga cikin rudani da firgici game da shi, saboda bayi za su tarar da abin da suka aikata gobe kiyama. Duka wa'azin da ake musu a nan duniya, ku ji tsoron Allah, la tazlimun nas wala ta'kulu amwalal yatama zulman, kada ku ci amanar bayan Allah, kada ku yi zalunci. Amma duka gabaki ɗaya suna kau da kai. Idza sami'u ayati Allah subhanahu wa ta'ala tutla alaihim yasirruna lil azqani yafirrun wa yadhhabun wa annahum la yasma'un wa la yalquna bidhalik. Duka ana karanta musu ayoyin Allah madaukakin sarki, sai dai suna ki a cikin rayuwarsu. Za su tarar da abun nan a gobe kiyama, domin za a yayi dukkanin wani al'amari boyayye a farfajiyar kiyama. Duka wani shugabanci da aka yi a nan duniya, ko da an zalunci bayi, matsayinka na alƙadi ka zalunce su a wurin hukunci, wannan za a sake wannan hukuncin a gaban Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama. Idan ka yi adalci ka tsira, haka ma idan ka yi zalunci ka shiga uku a cikin rayuwarka. Ya Allah ka tsiratar da mu a gobe kiyama. Bisa ga wannan ƴan uwa musulmi, az-zulm la khaira fihi wallah, babu alkhairi a cikin zalunci. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah, haƙiƙa zalunci duhwai ne a ranar alkiyama, yana toshe ma mutum duk wata hanya ta alkhairi a gobe kiyama. Kayi zalunci a cikin duniya, kada kai tsammanin cewa wala tahsabanna Allahu ghafilan, wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ku taɓa zato ko tamanin cewa Allah rafkananne ne game da abin da azzalumai suke aikatawa. Ta lalace. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi alqulub wal absar. Allah kadai yana musu jinkiri ne zuwa ga wani wunin da idanu za su yi kuru-kuru, zukata za su shiga cikin firgici. Saboda wannan wunin ne da ake musu alkawari kan shi, ake ja musu kunne kan shi, ake ta kiran su ku ji tsoron wannan wunin fa zai zo muku a cikin rayuwar ko ta rana. Allah zai yaye komai a wannan lokacin, kowa zai tarar da abin da ya aikata. Zalunci babu alkhairi a cikin sa a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Annabi Muhammad ya gaya mana wannan. Sannan kada kai tamanin cewa kai fa kana zalunci a cikin duniya, kana samun alkhairi, dukiya, kana samun ni'ima, duka wannan istidraji ne min Allah jalla fi'ila. Allah zai iya baka ni'ima, ya baka dukiya, ya baka lafiya, kana zalunci. So ka ji tsoron lokacin da Allah zai kama ka. Kamun ɗin biyu ne. Allah na da ikon kama ka tun a nan duniya, kuma idan ya kama ka ba za ka yi kuciwa ba. Kuma Allah ya ga damar ya baka sai gobe kiyama, a lokacin da za ka yi kuka, ka yi ihu, ka yi kira, babu wanda zai taimake ka. Malin zalimina min hamimin, azzalimai ba su da wani masoyi majibinci gare su, kai wala shafi'in yuta, babu wani wanda zai kasancewa zai je ya nemi musu ceto a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya je ya kamun kafa a wurin Allah don a yafe musu. Allah ya san makircin idanu, duk abin da idon kai kalla na haramun, wallahi za a bayyanar da wannan a gobe kiyama. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce a gobe kiyama a wannan wunin za mu rufe bakunan su gabaki ɗaya. Your mouth will never say anything in front of Allah Rabbul Izza on that day of judgment. Bakinka ba zai ce komai ba a gaban Allah a ranar alkiyama. Me zai magana? Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu ne za su yi magana, kafafuwansu za su ba da shaida kan duk inda aka je wurin sabon Allah Maɗaukakin sarki game da abubuwan da suka aikata a nan duniya. Wannan zaluncin zaka tagadda natijar shi, result nashi a gobe kiyama. A lokacin da kake buƙatar taimakon Allah, Allah ba zai taimake ka ba. Mu ji tsoron zalunci a cikin rayuwarmu. Zalunci mafi girma da za ka yi shine kai shirka da Allah a cikin doron duniya. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma da ɗan adam zai yi. Babu ko shakka hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad da yawa, hadisai qudusai Wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ai babu wanda ya fi zalunci irin wanda ya kasance ya tafi yana halitta kamar irin tawa. Kai idan sun iya su halicci ƙwaya wannan ko su halicci kuje, ba su iyawa ga baki ɗayansu. Shi yasa babu rayuwar da ke cikin aminci a cikin zuciyarta, a lafiya da imani da komai nata, irin rayuwar da ta kasance ta yohonta daga shirka. Shirka in ma ta faɗi ne, ta magana ne, in ma ta aiki ne, babu ga baki ɗaya. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗannan da suka yi imani da Allah ba su cakuɗa suka garwaye imaninsu da zalunci ba, su suke da aminci, absolute security a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Sa'annan su ne waɗanda ake shirya su. Allah ka samu daga cikin su. Mazulmu huna fi hadhihi al-aya, wannan ya tabbata a cikin Alqur'ani game da ƙissa ta Luqman al-Hakim a lokacin da yake yin wa'azi ga ɗan shi, yake ce mishi: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kai daga shirka da Allah, domin shirka zalunci ne mai girma. Shi yasa aka samu ayar Alqur'ani har wa yau da Allah yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Lalle duk waɗanda suka yi shirka ga Allah, waɗannan Allah ya haramta musu shiga aljanna. Matsawar ka mutu kana shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, babu ka babu aljanna. Ashe ganan ya kamata ka san me ake nufi da shirka, me ma'anar shirka, me ka kaso shirka, me rabo rabe shirka, saboda ka samu kuɓuta daga ita. Saboda a wannan zamanin babu abun da ya kacucu a cikin imani na mutane da ilimin su kamar ilimi na shirka. An manta da shi a yau gabaki ɗaya, ba a kula da shi. Sannan Allah ya ce azzalumai ba su da wani mataimaki a gobe kiyama. Sannan duka zalunci da kai a nan duniya ba zai tafi sudan ba a banza ka ci bulus, la, za a yi abun a gobe kiyama. Taya akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa la turaddunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi za a maida dukkanin haƙoƙi ga ma'abuta su a gobe kiyama. An zalunce ka nan duniya, isbir, ya haƙuri, ka kai kokinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shugaba ne ya zalunce ka, kada ka zage shi, kada ka wulaƙanta shi, kada ka maida shi topic of discussion wherever you sat, duk inda ka zauna, ba ruwanka da wannan. Me ya kamata? Fad'u Allah alladhi lak, ka roki Allah da ke gare ka ya fi san maka haƙƙinka, amma ba ruwanka da wannan, ka ba su. Ai Allah ya ce inni haram, ka je fa sai da kira ku fa, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Na sanya zaluncin haramun ne a tsakaninku, ni ba zan zalunce ku ba. So a gobe kiyama babu zalunci ga baki ɗaya. La zulmal yawm, in sha Allah, ba zalunci ga baki ɗaya. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm inna Allah sari'ul hisab. A yau ne ake saka ma kowace rayuwa da abin da ta aikata, duk wata rayuwa ga baki ɗaya. Allah ya ce babu zalunci a yau farfajiyar kiyama. Lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Ya Allah ka gafarta muna. Annabi ya ce za a maida dukkanin haƙoƙi ga ma'abuta su a gobe kiyama. An zalunce ka a nan duniya, filinka aka cinye, gidanka aka cinye, mutuncinka aka ci, dukiyarka aka ci, haƙƙinka aka hana maka, an cuce ka, an zalunce ka, isbir, kai haƙuri. A gobe kiyama za a mai san ma haƙƙinka a gaban Allah Maɗaukakin sarki, a lokacin da there is no corruption, ba wani cin hanci. Allahu la yakhudhu rashwa wal mala'ika la ta'khudhu rashwa. Allah bai karɓa cin hanci, mala'iku ba sa amsa. A lokacin da zaka tagadda true accountability, zaka tagadda hisabi na gaskiya a gobe kiyama wanda ba cuta a cikin shi. La zulmal yawm, ba zalunci a wannan wani, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka cuci bayi, za ka yi kuka na jini ba kukan hawaye ba a gobe kiyama. Duka wannan Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, hadisai na Annabi Muhammad sun zo da yawa. Dan me za ka ci amanar bayan Allah a nan duniya mai karewa gajeruwa ɗan lokaci kaɗan, ka je wurin Allah ka fi so ka shiga cikin babban bala'i a gobe kiyama wanda dawama yake yi fa? La, kada ka yi zalunci, ka bari a zalunce ka a cikin duniya. Idan ma amma fa'afu anhum wasfah, ka yi haƙuri, ka kauda ka gare su, anhu dhikra safa, ka manta da su, ka yafi musu gabaki ɗaya. Allah yana son waɗanda ke yafiya suke samun aljanna. Wal kadhimin al ghayz wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Sai manzon Allah yake cewa hatta yuqad lishatil jalha qarna min lishatil qarna min shatil jalha, yake cewa har sai an yi hisabi akan akuya da ta kasance akuya wannan fa ka duba dabbobi su karan kansu, wannan dabbar mai ƙahoni da ta tuni wannan dabbar, in ji manzon Allah, wannan dabbar ba ta da ƙahoni, za a sanya mata tarama a gobe kiyama. So idan an yi wannan tsakanin bayi, ya kake tamani tsakanin bayan Allah ne su ko wannan fa mutane kenan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta musu salloli, azumi da sauransu. Wannan fa mu'amala ta kasuwanci, mu'amala ta zamantakewa, ya kake tamani ne su a gare su? Annabi Muhammad yake cewa a cikin hadisi ingantacce, yake cewa awwal ma yuqda fi al-ibad yawm al-qiyamah, farkon abin da za a fara ma bayi hisabi akan shi a gobe kiyama, fi dima'i, game da jinai ne. Duk wanda ya zubar da jinin wani a gobe kiyama, wallahi al-azim zai samu babban makoma mummuna, mafi muni, mafi aibi da ba za ta faranta mashi ba a gobe kiyama. Bayan Allah ne sallun suna sallah, wa yasumun suna azumi, wa yadhkuruna Allah azza wa jalla suna ambaton Allah, ayyukan alkhairi suke aikatawa, amma bawa sai ya zo ya kashe su. Ka ɗauki cewa shi an munin mutum ya kasance jagora wurin aikata miyagun ayyuka cikin rayuwar shi. Hadisin Annabi Muhammad da yake cewa ba za a taɓa samun wani bawa da za a kashe shi ba a cikin duniya sai face ya kasance zunubin nan nashi an mayar da shi zuwa ga ɗan Annabi Adam na farko, wanda shine wanda ya fara sunnanta kisa a doron duniya. How many people were killed in this world? Mutane nawa aka kashe a cikin wannan duniyar tun farkonta gabaki ɗaya har zuwa yanzu? So duka gabaki ɗaya laifukan sai an mai da su ga wancan ɗan na Annabi Adam da ya fara sunnanta kisa a cikin doron duniya. Ya Allah, ka sa mu kasance mabuɗin alkhairi a cikin rayuwarmu. Zalunci bai da amfani gabaki ɗaya a cikin rayuwa. So duk wanda yi ba zai kuɓuta ba, ba zai tsira ba a gobe kiyama. Wanda zaka tarar da haro cikin zaluncin shine hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a cikin shi, yake tambayar sahabbansa, atadaruna mal muflis? Shin kun san waye al muflis? Kun san waye al muflis, fallasashe wanda ta kare magabaki ɗaya a cikin rayuwarsa? Yake tambayar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, sai suke cewa al muflis fina man la dirham lahu wala mata'. Wanda an muflisi a cikin mu, wanda ta kare mu, shine wanda baya da dirhami, baya da ko sisin kobo, sannan baya da tufafi gabaki ɗaya, wanda bai mallaki gida ba, bai mallaki mota ba, bai mallaki abinci ba, bai da ko sisi a cikin account nashi, bai da su a cikin aljihun shi, bai aje ba, bai ba da ajiya ba, bai da gida, bai da wurin, shine muflisi a cikin mu. Sai Annabi Muhammad yake ce musu al-muflis min ummati, wanda an muflisi, wanda ta kare ma dan tsiya a cikin al'ummata a gobe kiyama, man ya'ati yawmal qiyamati bi hasanatin, shine wanda zai zo a ranar alkiyama da kyawun ayyuka. Yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, ya kyautata ma iyali, ya karanta alqur'ani, duk wani aikin alkhairi yayi gabaki ɗaya. Sai dai zai zo wa qashatama hadha, ya shammace wannan, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wannan, wa daraba hadha, ya daki wannan, ya kwaci dukiyar wannan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Me zai faru kuma a ƙarshe? Duk waɗannan ayyukan nashi na alkhairi sai a ɗauka a ba wancan da ya cuta, wancan da ya zubar da jinin shi, wancan da ya kwashe ma dukiya, wancan da ya ci amana, wancan da ya ci ma mutunci. Har idan lokacin da ya kasance duka ayyukan shi na alkhairi sun ƙare, babu abin da ya saura illa miyagun ayyuka, sai a dinga ɗauko wa'ancan miyagun ayyuka na waɗancan mutane ana tuttula mashi. A ƙarshe sai a ɗauke shi girgiri a jefa a cikin jahannama, in ji Annabi Muhammad. Babu muflisi kamar irin wannan. Me yasa? Aƙiba ta zalunci ba ta da kyau a cikin duniya, ballantana a gobe kiyama. Zalunci babu ko shakka, yan uwa musulmi, babu alkhairi a cikinsa. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa ma min dhanbin, babu wani zunubi da Allah ya fi gaggautar da uquba ga mai yin shi tun a nan duniya fiye da albaghi wa uquqil walidaini. Zalunci, cuta, cin amana, handame mai da babakere a cikin duniya, cin dukiyar bayan Allah da kuma kuntata ma iyaye. Ba abun da ya kai wannan. Shi yasa ku ji tsoron Allah.
Shugabanci ne Allah ya baka, na iyalanka, na ɗalibanka, na al'umma, wurin sallah, na mai wannan fa, kada ka cuci kowa a cikin duniya, saboda zalunci bai da amfani ga baki ɗayan shi. Sannan za ka yi kuka na jini a gobe kiyama, ba wai kukan hawaye ba. A lokacin da zaka tarar da dukkanin ayyukanka na alkhairi ana ɗauka ana ba waɗancan, ta ya za a yi ka iya sadaukar da ayyukanka na alkhairi da ka wahala a cikin duniya kana ginawa akan wasu gobe kiyama? To ka ji makomar abun, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kare mu daga zalunci a cikin rayuwarmu. So wannan kenan. Sai Allah ya ce muna fala tazalamu, kada ku yi zalunci, kada ku yi zalunci. Wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Allah ya haramta shi ga baki ɗaya. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkanin ku batattu ne ga baki ɗaya. In jiwa, in ji Allah Maɗaukakin sarki, shi yake magana. Dukkaninku batattu ne, illa man hadaituhu, sai fa wanda na shiryar da shi. Fastahduni, to ku nemi shiryarwa ta, ahdikum, sai in shiryar da ku. Ashe kaga shari'a ta Allah Maɗaukakin sarki ce. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Ganinka cikin musulmai, ganinka a cikin al'ummar Annabi Muhammad, ganinka a cikin masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu karatun Alqur'ani, duka wannan baka da wani shiya a cikin shi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan baiwa ce, kyauta ce ta wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka a cikin rayuwarka. Idan ka auna wannan, ai there are a lot of people in this world waɗanda sun fi ka dukiya, sun fi ka matsayi, sun fi ka kyau, sun fi ka dangantaka da komai ga baki ɗaya, amma Allah ya musu wannan kyautar ne? Bai musu ba. Amma kai sai Allah ya baka cikin rayuwa dan ka san da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son ka. Babu wata ni'ima duniya da ta kai ni'ima ta addinin musulunci. Babu wata ni'ima ta duniya da ta kai ni'ima ta ka samu kanka cikin al'ummar Annabi Muhammad. Babu wata ni'ima ta uku a cikin wannan da ta kai a ce ka samu kanka a cikin waɗanda ke da aƙida ta sabon Annabi Muhammad. Dukkanin abin da Allah ya faɗi ko manzansa, sam'an wa ta'a, ka ɗauka ka jiya kuma za ka yi amfani da shi. Ba ka samun ƙinƙim a cikin zuciyarka, baka da wannan gabaki ɗaya. Wannan shine bayanin Allah Maɗaukakin sarki ga dukkanin bayin shi. So babu abin da ya kai wannan. Wanda zaka tarar da wannan, da a ce shari'a wani yake zuwa da ita a cikin duniya, ko shi yake rabanta, yake bayar da ita ga bayi, to ba za a samu ko da ɗaya daga cikin mutanen gidansu ba, in ma ilimi ne Allah ba shi, sun faɗa a cikin jahannama a gobe kiyama. Farko ka ɗauki wannan annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Lut, ماذا وقع عليه فيما يتعلق بذريته؟ أين امرأته؟ أي في الجنة أم في النار؟ هي في النار. Ina matar Annabi Lut? Ina za ta shiga ne? Cikin wuta. Illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirina. In bancin matar shi wadda mun riga da mun nufe ta daga cikin waɗanda za su halaka, za su nitse, sa'annan su waye gari a cikin me? Cikin jahannama, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma da ɗan shi wannan fa, ai ya gaya mashi cewa kai ɗana wannan fa, ka zo ka shiga bisa ka riƙe abun nan gaba ta tsira. Ce la sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ai zan samu abun nan keɓancewa ne, zan samu kuɓuta ne da samun wani makama ne ga wani dutse wanda zai tsare ni daga ruwa. Sai ce la asimul yawma min amrillah, a yau babu wanda ya sai tsare ka daga al'umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Al'amarin Allah ne ya riga da ya nufa. Ƙarshe fa asbaha min al-ghariqina, sai waye gari cikin waɗanda suka nutse a cikin waɗannan ruwan da Allah Maɗaukakin sarki yayi, wato ga Annabi Nuh kenan, ruwan tufana. Su babu ko shakka zaka tarar da wannan. Ƙarshe yake cewa ya rabbi inna ibni min ahli, ya Ubangiji ɗana fa yana daga cikin iyalaina. Yake cewa innahu amalun ghairu salih, shi aiki ne wanda ba na ƙware ba, mutumin banza ne wannan gabaki ɗaya. A ƙarshe ba kuma me ya faru? Ya faɗa a cikin waɗanda za su shiga a cikin da na sani mummuna a gobe kiyama. Kaga shari'a da a hannun Annabi Nuh take, dan shi zai faɗa a cikin jahannama ne? Matar shi za ta faɗa ne? Ba zai ba gabaki ɗaya. Shari'a tana a hannun Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya tayar da mutum a gidan kafirci wannan fa, duka inda ke cikin kafirai ne, kuma ƙarshe sai waye gari jagora wurin taimakon sunnar Annabi Muhammad. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai buwayar Allah Maɗaukakin sarki. Ya faru ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa laqad arafna hadhihi alqissa, kull wahidin minna arafna hadhihi alqissa فيما يتعلق بحياة موسى عليه الصلاة والسلام.
Annabi Musa me ya faru gare shi? Gidan Fir'auna ya taso, jabbarun min aljababira, ta kadari cikin takadari a cikin duniya. Allazi qala ana rabbukum al'ala. Amma a ƙarshe me ya faru? Sai da ya zo yana jayayya da shi wurin wanzar da umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yaɗa risala ta Ubangiji jalla fi'ila. Kuma a gidan Fir'auna ya taso wannan fa kafiri, babban kafiri. Kaga da a ce shi Annabi Musa shari'a tana a hannun shi, ai da ya shigar da su gaba kidansu. Amma sai dai idan Allah ya riga da ya nufi bawa da kafirci, duk duniya babu wanda ya sai shigar da shi. Wannan faɗi ne na Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da kuma Annabi Muhammad. Faman yudlilillahu fala hadiya la. Duk wanda Allah ya batar da shi to babu wanda ya sai shigar da shi. Duk abin da zaka yi ba za ka shigar da shi ba. Ka ɗauki wannan hatta a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina baffan shi ne ya yi kariya gare shi wurin wannan addinin, babu gudunmuwar da bai basuwa ba wurin ganin cewa wannan addinin ya yaɗu, sai dai amma duka a banza, saboda mata kafira, ya mutu kafiri. Wa sayakun min ahli jahannam, kuma zai kasance daga cikin 'yan jahannama a gobe kiyama. Babu yadda bai ba ƙoƙari saboda ya ga ya shiri wannan fa, amma sai dai mai dama a ƙarshe mai Allah yake ce mashi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka shirya duk wanda ka ga dama babu a cikin duniya wanda ka so. Allah shi kadai ne wanda yake shiryar da wanda ya so a cikin bayan shi. Muna gode ma Allah akan shari'a ta addinin musulunci, domin babu wata shari'a ta kai ta a cikin duniya gabaki ɗaya. Wannan shine abun nan valuable thing zaka samu a cikin wannan rayuwa gabaki ɗaya, babu abun da ya fi shi. Sannan Allah madaukakin sarki ki ga mu Annabi Muhammad, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar su bata a hannunka, sai dai Allah yake shiryar da wanda ya ga dama a cikin bayan shi. Shi yasa ganinka da kai Allah ya baka Alqur'ani ka haddace kana karatun shi, Allah ya baka ilimi na addini, Allah ya baka fikira ta yada addinin musulunci, Allah ya baka mai duka wata ni'ima ta addini. Wannan ba wani iko ba ne daga cikin ikon da kake da shi cikin rayuwarka. Duka wannan mai baiwa ce, kyauta ce ta wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka gode ma Allah akan wannan ni'imar, sa'an nan kai ƙoƙari wurin ganin cewa ka tabbatar da wannan abun har zuwa lokacin mutuwarka a cikin rayuwa. Saboda ba wai samun kanka musulmi ba a cikin duniya shine abun, a mutuwa akan musulunci. Saboda dukkanin bayi Allah Maɗaukakin sarki yana lura ne ga abin da suka cika da shi suka bar duniya. Amma da za ka rayu tun daga haifuwarka, tun kana jinjiri kake cikin musuluncin, zuwa lokacin mutuwar ka kai rayuwa abin rayuwa shekara 100 a cikin duniya, lokaci na ƙarshe naka a cikin duniya sai ka mutu akan kafirci, duka waɗancan abubuwan ba za su amfane ka ba gabaki ɗaya. Dan ka san ni'ima ta musulunci wannan. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal nas ittaqullaha, ya ku mutane ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kai wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku yadda ku mutu duk da za a yi haul haul, try your best kaga cewa ka mutu kana musulmi wanda ya imani da Allah madaukakin sarki. An yi ta samun irin wannan da yawa a cikin duniya, waɗanda za a samu mutum wannan na kirki ne kuma ƙarshe fa ya mutu akan kafirci. Su ka gode ma Allah akan wannan ni'imar, ka zage dan wurin ganin cewa ka tabbata akan wannan abun har zuwa mutuwa. Saboda babu wani zamani da tabbatuwa da imani yake da wahala fiye da wannan zamanin da muke cikin shi, lokacin da fitintunu ga sunan ka qata'il lailal muzlim, kamar yankin duhu, dare mai duhu, inji manzon Allah. Yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Mutum zai waye gari yana musulmi, ko da maraice ke yi ya mutu yana kafiri, ko ya maraice yana musulmi da shi aka yi sallar isha'i da komai, ko da safiya za ta wayewa ya riga da ya mutu yana matsayin kafiri, yana sayar da addinin shi da ɗan wata kadara kaɗan ta duniya. Ya shiga cikin halin talauci, kunci, ba imani, zai iya ba da kanshi saboda ya samu dukiya. Saboda aksarin mutane imaninsu ya ta'allaka ne kan dukiya a cikin duniya. Suna da wasu bad thoughts, tunanuka munana wannan fa da suka shiga a cikin kawunansu kan cewa su dukiya yanzu ita ce kaɗai abin da ke tsayin maka da rayuwarka. Kalla, abadan la yakuna zalik, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Babu abin da ke samun ma mutunci da ɗaukaka a wurin Allah da wurin bayan shi kamar imani da Allah da Annabi Muhammad. Babu wani bayan wannan gabaki ɗaya.
Dukiya dukkaninta gabaki ɗaya za a batta ne a nan cikin duniya. Idan dai ka mutu, mai Annabi Muhammad ya gaya maka cikin hadisi, yatba'il mayyit thalatha, abubuwa guda uku suke bin mamaci su da keshi wannan fa zuwa kabarin shi: almal wal ahl wal amal, dukiya, iyali, sa'an nan aiki. Fa yarji'il kull, dukkaninsu za su dawo, wa yabqa al amal, aiki shi zai kasance tare da kai a cikin kabarinka. Aina al mal? Lan yujad wallahi. Wa aina al ahl? Lan yujad. Ina dukiya? Ba za a samu ba. Ina iyali? Ba za a samu ba. Suna mana a cikin duniya, zukatansu a lokacin da ake ɗaukaka suna can tilqa albait, a can gida suka baro su gabaki ɗaya. Suna ta tunanin me zan samu ne zan gyara rayuwa. Wannan fa cikin dukiyar da ka bari a cikin duniya ta rage gare ka. In dai cikin da'ar Allah ka tsira, in ba cikin haka na kuma mi duka dai gare ka gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So shiriya tana wurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa kada ka taba hasada kowa a cikin duniya dan abin da Allah ya bashi. Ka nema a wurin Allah madaukakin sarki. Dan Allah ya ba wani addini, imani, Qur'ani, la, kada ka yasa da shi gabaki ɗaya, domin zaka sa ma kanka rashin lafiyar da bata da magani gabaki ɗaya. Kuma a lokacin kake faɗa da Allah madaukakin sarki, dan waye bashi? Allah ya bashi. A ya hasadan li alama wa ab atadri alaman asa'at al adab asa'ata ala Allah fi hukmihi li'annaka lan tarda li ma wahab fa akhzaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha talab. Kai da kake hasara ta kan abin da Allah min baiwa ya bani, ban na ba kaina ba, Allah ya bani. Dukiya ne, ƴaƴa ne, ilimi ne, addini ne, duka Allah ya bani, ban na kaina ba gabaki ɗaya. Ka san ko da wa kake muna ladabi? Ka san da wa kake faɗa ne? Kana faɗa da Allah madaukakin sarki ne, dan baka yarda da abin da Allah ya bani ba. Sai Allah ya ƙara ma bakin ciki, damuwa, takaici, kunci, rashin lafiya. Sai Allah ya toshe maka dukkan hanyoyin samu, domin kullum kana nan kana dubin rayuwata, me na samu ne, bakin ciki, me na samu ne, kaza da sauransu. Wannan abin sai ya hana ma kai cimma maramaka, burukanka da bukatocinka a cikin duniya. Ka ji tsoron Allah, shirya tana hannun Allah. Mai ya kamata? Fastahaduni, ku nemi shirya ta. Ashe shirya nema ake a wurin Allah madaukakin sarki, ka dinga roƙon Allah. Shi yasa daga cikin addu'o'i na Annabi Muhammad, addu'a mai daraja mai albarka, Annabi Muhammad me yake wannan fa? Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ina roƙon Allah da'iman shirya, Allah shi kaɗai yake yi. Sa'annan Annabi Muhammad yana roƙon Allah, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya wanda yake juyar da zukata, mutum na mumini ya koma kafiri, wannan na faqiri ya koma mawadaci, wannan na maras lafiya ya koma mai lafiya, wannan na raye kuma ya koma matacce. Ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka tabbatar da zuciyata akan da'a gare ka, dan bana iyawa. Komai sai ka nemi taimako wurin Allah madaukakin sarki. Fasta'inu billah jalla fi'ila, ku nemi taimakon Allah madaukakin sarki. Idan kuka nemi shiriya a wurin Allah, Allah zai shiryar da ku. Wannan shine ƙa'ida. Ashe nan zai nuna maka wani muhimmanci daga cikin muhimmancin addu'a a cikin rayuwa. Ba abun da ya kai ta, Allah shi ya kira cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Muhim shine ka roki Allah ko baka roka ba, amma idan ka roka Allah zai baka. Abin da ke cikin addu'a shine muna saba dokoki da ka'idoji na addu'a ne, shi yasa da yawa muke samun jinkiri wurin karɓa addu'o'in mu. Allah ka biya mana bukatocin mu gabaki ɗaya. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkaninku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, sai fa wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, to ku nemi ciyarwa ta, ut'imukum, sai in ciyar da ku. Wannan shi ma na uku kenan da Allah yake magana, yake kiran bayin shi, dukkaninku gabaki ɗaya duniya mayunwata ne, babu wanda ya zo da koda ƙwayar hatsi ƙwara ɗaya a cikin duniya, babu. Ko ka zo da dukiya ko mai baka zo ba gabaki ɗaya, duk abin da ka zo ka samu a cikin duniya, ka waye gari da dukiya mai tarin yawa Allah ya baka, gonaki ne, kadarori ne, shagunoni ne, waye waye, duka dai waye baka? Allah ya baka. Kada ka taɓa gangancin jingina abin zuwa ga iya kasuwancinka, kai commercial ne, kai waye da sauransu, ka karanci accounting ne, waye accountancy waye, la, duka wannan Allah Maɗaukakin sarki daman idan ya riga da ƙaddarta ma bawa abin da zai samu a cikin duniya, to fa duk yadda hali yake sai ya cimma wannan abin cikin rayuwarsa. Allah ya riga da ya kakkasa muku arzikanku a cikin duniya.
Babu wata rayuwa da za ta mutu ta bar wannan duniyar sai ta cimma arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta mata. Idan ka ga baka ci mishi ba, dama ba rabonka ba ne shi. Kai dai kawai fa ahsinu fi talab, in ji Annabi Muhammad. Ku kyautata hanyar neman ku, kada kai nema wurin haramun, kada ya kasance kana da sana'a ta haramun, kada ya kasance kasuwancinka na haramun ne. Domin idan ka ci haramun ɗin nan fa, babu abin da ya fi cancanta gare ka kamar wuta, in ji manzon Allah. Kullu nabatin, kullu jasadin nabata min haramin fannaru aula bih. Duk wani jiki wannan wata tsoka da ta ginu daga haramun, so wuta ita tafi cancanta da wannan jikin, in ji manzon Allah. Fa ahsinu fi talab, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, in ji Annabi Muhammad. Fa ahsinu fi talab, sai ku kyautata wurin neman ku. Haka ma zaka tarar da hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a cikin shi wannan, game da wannan hadisin, inna Allah ta'ala tayyibun, Allah Maɗaukakin sarki mai tsarki ne, mai tsafta ne, wala yaqbalu illa tayyiba. Allah bai karɓar sadaka, dukiya, wani ya taimako da kai, sai wanda ya kasance an yi shi da dukiya ne da ta kasance tsarkakakkiya ce, babu haramu a cikinta. Wanda zaka auna har wa yau wannan a cikin wannan zamanin, yadda mutane suke abin nan yawo, suke ƙoƙarin zuwa cikin duniya don samun dukiya, don samun abinci, don samun ganin sun samu ma'awa cikin rayuwarsu. Wannan ba su damuwa dukiyar haramun ce ko dukiyar alkhairi ce, la, ba ruwansu, a dai samu. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, a lokaci zai zo ga mutane na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda zai kasance mutum bai damuwa ina ya samu dukiya, ta halali ce ko ta haramun shi. Inda zaka tarar da saurayi babu ruwan shi, inda zai je ya samu dukiya wannan fato ba ruwan ne, in ta haramun ce ko ta mi, idan ga ana girma shi a cikin al'umma. Sana'ar babu ruwan shi, bai tambayin malamai ya ji, bai bincike cikin addini ta inganta ko bata inganta ba. Ai gara a ce ka rayu a duniya, ko da a ce sharar titi kake yi ana baka jingakka wannan fa, da a ce ka waye gari kana an san miliyan kuɗaɗe ta hanyar haramun cikin rayuwa. Gara wannan, saboda ba za ka iya jurewa da wutar jahannama a gobe kiyama ba. Amma duk wahalar duniya jikinka zai iya ɗauka. Shi yasa magabatan musulunci cikin mata na kirki, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masu rahama, Allah ka azurta mu da irin su a cikin rayuwar mu, wadda idan mijinta zai fita ya je wurin nema da safe ko da rana ko da ina ne, mai take ce mashi? Ittaqillah, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka kawo mana komai a cikin gidanmu illa halal. Take ce mashi, fa inna la nasbiru ala jahannam, domin mu ba ma iya haƙuri akan wutar jahannama, amma sai dai muna iya haƙurin yunwa a nan duniya. Fa inna ajsadana ala nari la taqwa ya ibadallah, jikukunan mu ba su iya samun ƙarfafa game da tunkuɗo ta jahannama a gobe kiyama, babu gabaki ɗaya. So gara a ce nan duniya ka ci so ɗaya ne gabaki ɗaya har dare har gobe, ya fi ma alkhairi da a ce duke ka duka da source of income naka da yake shigowa daga wurin haramun shi. You regret, za ka yi da ka sani a lokacin da bai amfanin ka. So dukiya, kada ka ci amanar wani, sa'an nan kada ka yi wani gori a cikin duniya don abin da Allah ya baka. Idan Allah ya baka, ka yaɗa mutane, ka ba su wannan fa gabaki ɗaya, ka yaye wani damuwa, yunwa wannan fa. Falaqata hamal aqaba, Allah yake cewa me yasa ba ku bi tudun natsi da ba a cikin rayuwa? Me yasa ba ku kama hanyar shiga aljanna ba? Wa ma adraka mal aqaba, me abin da ya sanar da kai abin da ake nufi tudun natsi da hanya ta samun tsira, ta shiga aljanna, ta samun kuɓuta a gobe kiyama? Me abin da ya sanar da kai wannan, in ji Allah? Fakka raqaba aw fakku raqaba, shine ka yanta wuya, ka taimaki bayan Allah, aw it'amun fi yawmin bi masghaba, ko ka ciyar da bayan Allah a wani wuni na yunwa a irin wannan lokacin, ka taɓa dukiyar ka wannan ba. Aw miskinan da mataraba, haka ne ko wanda ya kasance yatiman za maqaraba, ko aw miskinan za mataraba, maraye ne, miskini ne, ka taimake shi da dukiyar da Allah ya baka. Mathalan Ramadan da yake fuskantar mu, Allah ka sa muna cikin waɗanda su ga azumin watan Ramadan, ka azurta mu da azumta shi ya Ubangiji subhanahu wataala. Sai ƴan uwa musulmi, mu nemi ciyarwa ta wurin Allah. Ashe ga wannan ka samu aikin yi, ka samu sana'ar yi, ka dogara da Allah madaukakin sarki, sa'annan ka riƙe sababi na neman abinci a cikin duniya. Kada ka dogara kowa a cikin duniya, domin Allah shi kaɗai ne wanda yake da ikon ciyar da kai. Duk duniya, duk wanda zaka je auren shi ya baka yau ya baka gobe, wata rana sai ya ce ba zai baka ba. Ashe kenan Me yafi kyau da a ce kai kana da sana'ar ka, kana da abun yinka, zaka iya kare fuskarka daga wulakanci, zaka iya kare mutuncinka daga wurin mutane da za a magori ne, za a dinga aibanta ka ne, kullum ka cika nema, ka cika cewa ba ni waye da sauransu. Amma ka samu sana'ar yi, maza da mata duka mu samu abin da za mu dinga yi don mu kare makawunan mu kaskanci a cikin rayuwa. Kai kwaikwayo da rayuwa ta sabon Annabi Muhammad, kai bal rayuwa ta annaban Allah gabaki da su, babu wanda baya da abin yi. Ba a taɓa wani annabi ba da kasance ci ma kwance ne ko ci ma zaune, sai an je an nemo an bashi, je ka nema. Babu wata sana'ar take da kaskanci a cikin duniya sai fa wanda ya kasance haramun ne ke a cikinta. Babu ta a duniya, babu. Ka je kai ka nema a cikin rayuwa. Fastat'imuni ut'imukum, ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku. Allah ka ciyar da mu da alkhairi. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkaninku a tsirara kuke a cikin duniya, illa man kasautuhu, sai fa wanda na tufatar da shi. Fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksukum, sai in tufatar da ku, in ji Allah. Tufafi su ma ashe wurin Allah ake nema. Dukkanin wani abu a cikin duniya ka nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki zai baka. Kuma idan Allah ya baka, kai amfani da shi a wurin fuska da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma take yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, lalle ku kuna kurakurai, kuna laifuka, kuna zunubai a cikin dare da wuni. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, kuma ni ne wanda nake gafarta zunubai gabaki ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, sai in gafarta muku. Duka laifin da kama Allah, kai gaggawa ka nemi gafara Allah madaukakin sarki qabla dukhul Ramadan, gabanin shigo watan Ramadan, saboda ma arafta rubbama takuna hadhihi sana hiya sana laka alkhira fi dunya. Ba mamaki wannan rayuwar, wannan shekarar ita ce shekarar ka ta ƙarshe a cikin duniya. Kuma ba mamaki ba za ka ga watan Ramadana ba, ba mamaki ba za ka kasance a cikin waɗanda za su azanci watan Ramadana ba. Allah kaɗai san suwaye za su ga azumin Ramadan, suwaye za su yi azumin Ramadan, suwaye za su bauta ma Allah a cikin su, suwaye za su samu 'yancin Allah da ɗiwaita su daga wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu daga cikin su. So duka laifin da kama Allah, ka je ka nemi gafara Allah. Babu laifin da Allah bai gafartawa. Matsawar kana da rayuwa a cikin duniya, still kana da dama har yanzu, kana da ita. Dama ta riga da ta ƙare ne ga wanda ya bar duniya, amma duk wanda yake rayu a cikin duniya yana da damar gyara dukkanin abin da ya aikata. Ba za ka taɓa sanin wannan ba sai ka tambayi waɗanda ke cikin kabari sun baka labari. Ali bin Abi Talib, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, wata rana ya wuce wurin kabari sai yake cewa ya ahlul qubur, ya ku waɗanda ke cikin kaburburra, atukhbiruna akhbarakum aw nukhbirukum akhbarana, shin za ku ba mu labarukan ku ne ko kuma mu ba ku labarin mu ne? Sai yake cewa amma akhbaruna, mu dai labarukan mu a cikin duniya, fa innal buyuta qad sukinat, gidaje an riga da an mai da wasun ku waɗanda ba ku ba, iya abin nan ƴaƴanku sun zauna, iyalanku sun zauna, an ba wasu bayan Allah, an sayan mu wasu, an sa su a cikin gado. Wa innal azwaj qad tazawwajat, haka ma mata ga baki ɗaya sun sake sabbin aure, sun sake sabbin aure. Ya rafa dukiya duka an riga da an raba ma iyalinka. Sai yake cewa wallahi law naqaqu, ya ce na rantsi da Allah da za su yi magana, laqalu, da sun ci wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa, da sun ce ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah. Wani mawaƙi yake cewa tazawwad min alladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi wa tub mahama janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqadi satandam in rahalta bighayri zadin wa tashqa indama yunadika al-munadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadi. Kai tattali akan abun da babu makawa akan shi, tace mutuwa, kana so ko baka so. Al-maut la ya'rifu kabiran wala saghira wala faqiran wala ghaniya wala maridan wala sahiha. Mutuwa bata san talaka ba ko mai dukiya, bata san yaro ba ko babba, bata san namiji ba ko mace, bata san wanda ya kasance mai lafiya ba ko maras lafiya. Da lokaci ya riga da yayi, dole sai an karɓa kiran Allah madaukakin sarki. Wa tub mahama janaita, kai tuba zuwa ga Allah duka laifin da ka aikata a cikin duniya. Kada ka dubi girman laifi, idan ka ma dubi girman laifin sai ka dubi girman da faɗin rahamar Allah madaukakin sarki. Ka san da cewa inna Allah ya ghafiru dhunuba jami'a, Duka gabaki ɗaya bai barin komai, duka Allah zai yafi. Allah ka gafarta muna. Yace ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu durri, lalle ku ba za ku taɓa kai matuƙar ku cutar da ni ba. Fatadurruni, ballantana ma a ce kun cutar da ni. Duk duniya babu wanda ya sai ya cutar da Allah madaukakin sarki, ba wanda iyawa. Me kake tamanin dan baka sallah, baka azumi, baka karatun addini, baka karatun alqur'ani, kana tamanin ka zalunci Allah ne? La, ka zalunci Allah ba. Ba ruwan Allah a cikin wannan. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk wanda ya ga dama ya imani da Allah, kuma duk wanda ya ga dama kuma ya kafirce ma Allah, ba ruwan Allah. Inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu bima'in wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa lil-zalimina, na'am, bi'sa sharabi wa sa'at murtafaqa. Hakaza kanat al-aya. Jazakumullahu khairan. Shine ba ruwan Allah madaukakin sarki a cikin wannan. In dai ka zama mai imani ka taimaki rayuwarka, idan kuma ka saba kuma wannan kuma it remains for you. Allah madaukakin sarki ba ruwan shi, zai ma hisabi a gobe kiyama. To ba za ka cutar da Allah ba. In ka ce rayuwarka yanzu ba za ka sake sallah ba, ba ruwan Allah. Wani zai ɗauki cewa cikin rayuwar nan fa idan baya da ko sisi tunda Allah ya bashi ba, fada yake da shi, ba sallar bacci ake a burge Allah, to bai saki gaba ki diya. Wannan gare ka ba ruwan Allah. Sai yake cewa kuma ai nakhtim alhadith thumma natqafna fi hadha almakan. Hadith faqad kana yani nantahi bi tayyib nantahi bi thumma natqafna fi hadha almakan. Tayyib. Sai yake cewa walan tablughu naf'i, kuma ba za ku taɓa kai matuƙar ku amfanar da ni ba, fatanfa'uni, ballantana ku amfanar da ni. Kada ka tamani ita ma sallah da kake yi, kana ciyar da bayin Allah, kana azumma, kana ayyukan alkhairi, kana hadda alqur'ani, kana taimakon bayin Allah ta hanyar karantar da su addinin musulunci, wa'azi, bayar da sallah, abin nan kiran sallah, waye waye, dukkanin su kana tamanin kana amfanar da Allah ne? La, baka amfanar da Allah, kana amfanar da kanka ne don samun tsira gobe kiyama. Ko baka yi ba, in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi akharin, in Allah ya ga dama sai ya jaye ku gabaki ɗaya, sai ya zo da wasu. Kuma ma zalika ala Allah bi aziz, kuma su gabaki ɗaya kai ba za su kasance irin ku ba gabaki ɗaya. So duka wa'annan da'a da kake a cikin duniya, ka tabbatar da cewa kana yin shi ne don amfanin kanka gobe kiyama. Ashe ya rage gare ka, ka gyara, ka ƙara, ka yi ƙoƙarin ganin ka sa ikhlasi, ka jaye dukkanin faɗin kowa da suka kowa da mai na kowa, dan ka ne kake yin shi fa kuma dan Allah, dan samun tsira gobe kiyama. Ashe idan kana yin wannan dan haka ne zaka samu tsira gobe kiyama. In kuma ba haka ba, babu ruwan Allah. Da'a masu da'a a cikin duniya ba ta amfanar da Allah. Sabo masu sabo a cikin duniya bai cutar da Allah madaukakin sarki. In kai ka taimakin ka ne, in baka ba kuma me ka cutar da kanka ne, ba ruwan Allah. Shi dai mai ke ga Allah gobe kiyama ka mutu, dan dole sai ka yi ta wallahi. Ko ina zaka je gaba ki diya, ka mutu ka zo gaban shi wannan fa ya ma hisabi. In ka cancanci aljanna ka shiga aljanna, Allah ka samu cikin aljanna. In kuma wutar ce ka cancanta kuma ka fada cikin ta, kuma Allah bai zalunce ka ba. Sai yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ku sani ya ku bayina, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanunku sun kasance bisa ga zuciyar mafi tsoron Allah wani bawa daga cikin bayan Allah a cikin duniya ga baki ɗaya, wannan ba zai ƙara komai ba a cikin mulkin Allah Maɗaukakin sarki. Duk kowa duniya ya koma mutumin kirki, a ɗauko imanin kowa a sa a cikin zuciya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan bai ƙara Allah da komai. Allah ya wadatu da wannan. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce mutanenku na farko da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku, kanu ala afdari qalbi rajulin wahidin minkum, sun kasance bisa ga zuciyar ɗaya daga cikinku wanda fi kowa fajirci, wanda fi kowa shaƙiyanci, wanda fi kowa taƙazaranci a cikin duniya da girman kai, ma naqasa dhalika min mulki shay'a, wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba. Ashe da kowa zai kasance fajiri kamar Iblis la'anatullahi alaihi ila qiyamis sa'a, wannan shi ma ba zai cutar da Allah da kuma ba gabaki ɗaya, ba ruwan Allah. Duka dai ƙarshe me ku mutu ne a je a muku hisabi, in ma wuta in ma aljanna. Da'an mai da'a ba ta amfanar da Allah, Sabon mai sabo haka ma bai cutar da Allah Maɗaukakin sarki. Ta rage gare ka, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Sai ka ƙoƙarin zaɓar hanya da zaka bi. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, imma dai wuta imma aljanna. Ya Allah, ka shigar da mu cikin rayuwa. Yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'abatu kullu insani mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahra. Yake cewa ya ku bayina, da a ce mutanenku na farko da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku dukkaninsu ƙamu su tsaye fi sa'idin wahidin, a wani fili ƙwara ɗaya mai faɗi, a samu wurin da zai ɗauki dukkanin bayan duniya gabaki ɗayansu, da duniyar aljanu da ta mutane gabaki ɗaya, da halittar farko da ta ƙarshe, kowa da kowa gabaki ɗaya. Fasa'aluni, sai su roƙe ni duka buƙatocinka. Deliver it to Allah Rabbul Izza. Just ask Allah Rabbul Izza, roƙi Allah. Allah yake cewa fa'aqaitu kulla insanin mas'alatahu, ya ce ni ko zan ba kowane mutum daga cikin su abin da ya roƙa, ma naqasa dhalika mimma indi. Wannan abun da na basuwa ba zai rage komai ba daga cikin arzikin da ke aurina, a cikin baiwar da ke wurina ni Allah Maɗaukakin sarki, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai fa kamar yadda allura take rage ruwan teku idan an shigar da ita a cikin teku. Shi yasa mu dage da roƙon Allah Maɗaukakin sarki kan arziki. Kai tai ka samu ilhah, naci naci ake so, amma ka zo ka ɗaga hannu abin nan within seconds, 2 minutes ka ƙara addu'a, la, ka ɗauki lokaci mai tsawo, saboda addu'a ibada ce. Kai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wata rana Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Ba mamaki a lokacin da ka roƙa ɗin nan take kuma sai ka samu ijaba cikin rayuwa, kuma ba mamaki a ɗauki lokaci mai tsawo baka samu abin ba. Duka wannan alkhairi ne. Allah na kare ka daga cuta, daga bala'uka cikin rayuwa. Mu dage da addu'a cikin rayuwa, kada mu taɓa rigi da addu'a cikin rayuwa, musamman ga shigo watan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan bil amn wal iman. Sai bisa ga wannan, arzikin Allah mai yawa ne. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa, shin hala ba ku lura ba tun lokacin da Allah yake ciyar da duniya, me ya rage a cikin arzikin Allah Maɗaukakin sarki? Mu ne farkon zama a cikin duniya? Ba mu ba ne. Akwai aljanu, akwai mutane, akwai dabbobi nau'i nau'i, kala kala a cikin duniya. Duka gabaki ɗaya arzikin su yana a hannun wa? Allah Maɗaukakin sarki. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, karrir karrir, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Duka arzikin ku da abin da aka muku alƙawari daga sama yake zuwa. Ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a cikin duniya sai face arzikinta yana a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya alamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san matabbatar da dukkanin abin take samu a cikin duniya. Duka Allah yake ce da bai ka roki Allah, kada ka samu rashin yaƙini ga Allah wurin karɓa buƙatocinka. Nan ke sa sai Allah yake karɓa buƙatocinka gabaki ɗaya. Amma lokacin da kake daga hannu, ɗauka cewa Allah ma ya riga da ya ansa. Don haka Allah yake buƙata. A hasanu dhanna billahi azza wa jalla, ku samu kyautata zato ga Ubangijinku subhanahu wa ta'ala. Idan kai sai Allah ya baka. So mu remi arziki wurin Allah, Allah zai azurta mu. Ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya amalukum, waɗannan fa kawai ayyukanku ne da kuke yi, naku ne gabaki ɗaya. Sallah, azumi, duk wani aiki na alkhairi, zakka, in ka fi suwa ta rage gare ka, idan baka fi suwa ba ta rage gare ka. Haƙƙin bayan Allah ne, idan baka ba su a nan ba, a gobe kiyama zaka ba su, a lokacin da ba ta ma amfani gabaki ɗaya. Duk wani aiki na alkhairi. Shi yasa kada ka taɓa tamanin cewa idan ka ƙi bautar Allah fa kana cutar Allah ne. No, kana cutar kanka ne da kanka, wannan ba ruwan Allah. Allah yake cewa uhsiha lakum, ina kididdige muku su wannan fa. Duk abin da kai an kididdige, an rubuta, maktub ank, maktub kan, an riga da an rubuta. It is written, documented, and you will see it in front of Allah Rabbul Izza on the day of judgment. Za ka gan shi gobe kiyama. An riga da an taskace, ba za a rage ba, ba za a ƙara ba, ba za a cuce ka ba, yana nan rubuci. Ai Allah zai tambaye ka, shin waɗanda ke rubuta rubutu sun cuce ka ne? Sun zalunce ka ne? Ba su da yi. Kuma ka san shi ma Allah ba zai zalunce ka ba. Allah ce ina kirdige muku su, duk abin da kai yana nan fa an rubuta, in ka manta za a halasto maka da shi gobe kiyama, ka gan shi kiri da muzu wannan fa. Thumma uwaffiyakum iyyaha, sa'an nan in cika muku su, in ba ku su a gobe kiyama. So faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi, ya tarar da alkhairi, ya ga littafin shi ya farantar da shi wannan fa, Falyahmadillah, to ya gode ma Allah. Ka gode ma Allah madaukakin sarki, ba dabara kanka bace wannan fa, rahamar Allah ce. Wa man wajada ghayra zalik, duk wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa illa kanshi, in ji Allah madaukakin sarki. Wa ya ci amanar kanshi? Kai ne. Wa ya cuci kanshi? Kai ne a cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. Qala Sa'id, Sa'id ya ce kana Abu Idris, Abu Idris ya kasance idza haddatha bi hadha alhadith, idan ya karantar da wannan hadisin, jatha ala rukubatayhi, zai gurfana akan goyon shi. Rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin Sahih, hadisi na 2577, ya inganta daga Annabi Muhammad. Wa rawaina an al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ya ce mun ruwaito daga al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa, qala, ya ce laysa li ahli Sham hadithun ashrafa min hadha al-hadith, babu wani hadisi ga mutanen ƙasar Sham da an mafi ɗaukaka fiye da wannan hadisin na manzon Allah. Huna كانت نهاية هذا الدرس في هذه السنة. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه وجوده وتوفيقه أن يبارك فيما قدمنا في هذه السنة، وأن يجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة، وأن يرزقنا اتباع السنة في كل أمورنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لوالدينا والولدان. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه وتوفيقه وجوده أن يبارك في حياتنا وفي حياة آبائنا، وأن يبلغنا شهر رمضان بالأمن والإيمان. اللهم بلغنا شهر رمضان بالأمن والإيمان. اللهم ارزقنا صيامه وقيامه. اللهم ارزقنا صيامه وقيامه. اللهم ارزقنا صيامه وقيامه. اللهم ارزقنا فعل الطاعات في رمضان. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في رمضان. اللهم اجعلنا ممن تعينهم على طاعتك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تحرمنا أجر ما كان في رمضان. اللهم لا تبطل أعمالنا في الدنيا وتوفنا بها يا رب العالمين، واجعلنا خير عبادك في الدنيا وخير عبادك محشورين يوم القيامة. اللهم اجعل الفردوس مثوانا. اللهم أنقذنا من النار. اللهم أنقذنا من النار. اللهم اجعل الإخلاص في كل طاعاتنا وفي كل أمورنا وفي كل أعمالنا، ولا تحرمنا أجرها ولا تحبط أعمالنا يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين يا رب العالمين. اللهم انصر كل من كان يعيننا في هذا الدرس يا رب العالمين، بنشره يا عزيز يا وهاب، وبنصره يا رب العالمين، وبمشهوده يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المغفورين. اللهم اجعلنا من المغفورين. اللهم اغفر لنا زلاتنا. اللهم اغفر لنا زلاتنا وتوفنا من المسلمين يا رب العالمين، وألحقنا بالصالحين، وبارك في حياتنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.